Girma chairman na kwamiti tare da tawagarka, kansilolinmu da sakatare da daraktoci, 'yan jarida a nan wurin, ina muku sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Na ɗai, zan yi godiya ga Allah madaukakin sarki da ya samu ka zo nan wurin an ka fahimci juna ba tsangwama, duk abin da an kai da yardan mu da yardan majalisa. Ina godewa, na gode ma Allah kuma na gode muku, na gode ma chairman na wannan kwamiti da irin shawarwarin da ya bani ya ba kansu ɗinmu, wanda kuma insha Allah mun tafi za mu ci gaba. Godiya mara adadi ga daraktoci na da kansiloli na bisa irin gudunmuwar da suka bani da wannan bajet ɗin mun ka kare shi. Allah ya saka da alheri. Sannan ina so in tabbatar muku cewa insha Allah idan za a sake wani budget, yanzu dai mun yi kure, wannan farko ne, ko da farkon duk abin da aka ce farko ne ana samun matsaloli gare shi. Duk abin da za mu sake yi na budget yanzu, za mu ƙoƙari kowane kansila daga mazaɓar shi ya kawo buƙatoci ne, ko wani ɗan majalisa da aka gare mu su kawo buƙatocinsu, mu zo mu haɗa domin budget ɗin ne ta yi daidai yadda yan an zo ne kowa ya san abin da ya sa ya ga ya shiga, yan abin bai shiga ba daga nan an ka cire shi, ya san daga nan an ka cire shi. Insha Allah mu yi na farko, kuma wanda za mu sake insha Allah ba za mu yi ɗan mai kuskure ba insha Allah. Ina godiya, Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Closing prayer, Councilor Kwamitin ƙananan hukumomi, inda ka kare kasafin kuɗi na wannan ƙaramar hukuma ta ka, wanda ita ce babba gaba ɗaya jihar Zamfara. Kana hosting government house, kana hosting majalisar dokoki.
Mai masaukin baki da ta kai.
Kaga ita ce babba. Za mu so mu ji a tantancewa ya kaya.
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da yake wannan shine budget ya na farko rayuwata, wannan shine na farin, kuma na karu da wasu abubuwa da dama, kuma mun yi lahiya mun ƙare lahiya, kuma na ji daɗin zuwa kuma sosai. Mun gabatar da ƙuduri na budget ɗinmu na Gusau Local Government, kuma insha Allah da iko Allah muna sa ran majalisa za ta aminta da shi.
Nawa ne kuka?
Mun yi kasafin kuɗi na bana na biliyan 8 da miliyan 600 da wani abu.
Mai girma honorable, ga shi wannan kwamiti a yayin da kake gabatar da shi kasafin, ka ba da bayani dangane da irin muhimman hoɓɓasar da ka aiwatar wajen samar da kuɗaɗen shiga.
Na'am.
Wani tabbaci za ka bai wa al'ummar jihar Zamfara kuma garin Gusau, al'ummar garin Gusau?
Na'am, ina son Ina son in tabbatar da mutane na Gusau Local Government da iko Allah yadda suka tunani gare ni, insha Allah ba zan ba su kunya ba, saboda sun san dai wa nake kuma sun san abin da ke yi.
Ci gaba da wannan mataki.
Sannan rabanan su da muka ansa za su ga inda rabanan suka shiga insha Allah.
Muhimman tsare-tsaren ayyukan da ka shata aiwatarwa kamar da wani?
Na ɗaya, ba za mu wuce muhimman ayyukan da mun ga mai girma gwamna ya ɗauko irin su ba. Kaga akwai state government, akwai local government, akwai ƙaramar hukuma, akwai babbar hukuma. To don asirin ka, in kana son ka ji daɗin rayuwarka, to abin da ga babbar hukuma ta ɗauko, to kai ma ƙaramar hukuma ka yi koyi da shi insha Allah. Za mu yi ƙoƙarin raya ƙasa da kuma tsaro da noma da kiwo in Allah yadda. Da ikon Allah mun san cewa wannan lokaci lokaci ne yayi na da za mu zanna lahiya, to za mu ba noma priority sosai saboda tattalin arzikin mu ya dawo insha Allah.
Na gode.
Masha.